Salamu alaikum, barkallahu. Na gaishe ku. They just wiped me out. They just flushed me out. Come in, let us begin the program. Thank you very much. The Facebook, they just flushed me out without even a warning. Amma dai wangan gospel ɗin nan, wangan gospel, this gospel of truth, this gospel of redemption, we must share it. We must speak it. We must speak it. We must. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. The Facebook, as they used to do, this is what they do, and this is what we know them to be. Share this program. Let it continue. Let us wait for a little bit more time for people to try and join in if they can. So, why would we not be able to help our brothers? Why can't we help our brothers? We are in the same contraption called Nigeria. We are in the same contraption called Nigeria. People are dying. People are looking for solution. The 19 states of the northern Nigeria suka haɗa junansu su samu menene problem ɗin nasu. Su samu menene problem ɗin nasu. Amma dai the people who are the ones who deliberately want to make sure that you remain in poverty, su ba sa so. Before I was rudely interrupted, na gaya maka cewa mai gidan namu, Mazi Nnamdi Kanu, shi a seer, shi a great man. Wangan mutumin nan great man, in ya gaya maka cewa wai wangan abun nan zai faru, zai faru. To, in kana so ka change ɗin history, ko kuma in kana so ka secure wangan land ɗin naka, in kana so ka secure land ɗin naka, in ba ka so the terrorist group to take over your land when they will come to attack our able men and women, za ka shiga mota. In ka shiga mota, ka dawo Eastern Nigeria, ka ce wai kana nima the Eastern Security Network, za mu taimake ka. Domin our objective is to disintegrate Nigeria gaba ɗaya. Is to disintegrate Nigeria gaba ɗaya. This is a live presentation, and the time now is 44 on top of the hour of wherever you are right now. I still remember Mazi Innocent Nkandlim Emmanuel, a bona fide active member of IPOB and an active financial member as well. Mai gidan namu yake ce wai lokacin da za su zo su taɗa mu Eastern Security ko kuma su zo su kakkashe mu, za su bari bayansu a buɗe. Terrorist daga Africa za su shiga Arewa land from across the entire Sahel. They will occupy it. Kuma Allah zai destroy ɗin Northern Nigeria. To, in ba ka so Allah ya destroy ɗin Northern Nigeria, menene za ka yi? Za ka shiga mota, ka ɗauka toothpaste ɗin naka, ka ɗauka brush ɗin naka, ka ɗauka wando, Ka shiga mota ka zo ka ce kana nima domin you're helping to liberate your land. You want to make sure that the prophecy that was given by the great man of God, Mazi Nnamdi Kanu, did not take place. Kana ji ko? Kana so ka yi make sure cewa wangan prophecy nan da our leader yake cewa wai saboda the foolishness of the government of Nigeria, za su haɗa sojoji, in sun haɗa da sojoji Nigeria su zo su kakkashe ESN. Daga haka the entire back of the northern za bar shi a buɗe. Da suka bar shi a buɗe, the terrorists za su zo, za su flood ɗin Arewa land across the entire Sahel, kuma za su yi occupy Arewa land. To, in ba ka so, in kana so ka yi preserve ɗin land ɗin naka, menene za ka yi? Za ka zo ka join ɗin ESN daga Hausa, daga Middle Belt, the youth. I'm talking to the youth. I'm not talking to the compromised, the fool, the efulefu. People like Ohanaeze, the Ohanaeze Ndị Igbo na ndị oshi. People like Opandef. I'm not talking to them. I'm not talking to the people like Alhaji Muhammadu Nyesom Wike. I am not talking to the people like Muhammadu Dave Umahi or Malam Willie Obiano. I am not talking to them. Domin wayangan mutanen dukansu agent of the Fulani. Ina ma magana youth kamar ni. Saboda mu preserve ɗin our future generation, our children, our unborn children. Domin mu bari cewa wai up NEPA, ba ruwa, ba aiki, ba wanga, ba wanga, ba ma so mu ga, ba mu, anyị achọrọ ka anyị ji nke a na-anụ na ntị. Mai gidan namu yake cewa wai banditry, Fulani herdsmen, wangan wasan yara ne. Ya ce wai Fulani banditry, Fulani herdsmen, wayangan wasan yara. Wayangan wasan yara, wai the real deal is coming. Ya ce wai the real deal is coming. The real deal is coming. To, what are you going to do to stop it? To make sure that you preserve your land. To make sure that you help to eradicate your land. To make sure that you help to preserve your land. What are you going to do? You're going, remember, during the Second World War, we Africans, lokacin da aka yi aiki na biyun nan, World War biyu, mu Africa aka zo aka ɗauke mu, mun yi faɗa. Mu Africa a cikin Nigeria, mu muna among people da suka zo sun yi aiki. Sun yi aiki. If you remember, we were under the colony of the British. So when the British ask us to do something for our own benefit, or for our own benefit, we must do it. Amma dai wanga yanzun nan, wanga the real deal, the real deal, babu wayo. ESN babu wayo, IPOB babu wayo a IPOB, babu wayo a IPOB. You're not going to take care of yourself. We are in the diaspora, will take care of you. We will protect you. Za mu taimako ku, za mu taimako, za mu protect ɗin naku. Ko kuma yanzu nan babu law, babu law, babu law. Amma dai a cikin Nigeria yanzu nan akwai ɗan law. There is a little law that we can use to protect ourselves. Our lawyer is everywhere. Our lawyers is everywhere. We will protect you.
You understand what I'm saying now? Biafra will not come by any mortal. Ku ji, Biafra baya zo a hannun wani mortal ba ne. Biafra will not come through any mortal. Amma dai by the grace of Allah, by the grace of God, by the grace of Chukwu Okike Abiama, Biafra will come. So you coming from the damnable zoological northern part of Nigeria to come to the east, you are helping yourself. Because our leader have said, mai gidan namu ya riga ya cewa wai restoration of Biafra ba wai za mu wani faɗa ko kuma za mu wani yaki, a'a, wai Allah zai ba mu Biafra. So if you leave your Hausa land or Middle Belt to come and join ESN, to come and join ESN, which by mean the Revolution Army, you are helping yourself, because the restoration of Biafra is not going to come by mere mortal. So you are helping yourself so that what left of the army, we will destroy them. We will destroy them. And when we are done, we will go and face those terrorists from the entire Sahel. We will go and face them and wipe them out. Then you will get your land. Bari abin da naka ce yanzu nan a Turanci, na ga muku cewa mai gidan namu Mazi Nnamdi Kanu ya ce wai restoration of Biafra baya zuwa sai za mu yi wani yaki, a'a, wai Allah zai ba mu Biafra. Kuma ka san cewa wangan Biafra nan, daga Biafra, the entire Africa will be liberated. The entire Africa will be liberated. Please share this program. Share this program. Make sure that our brothers in the Hausa and the Middle Belt, in the Benue, they get it. Make sure, please. Make sure. This message is not about we, the IPOB, because we have already gotten this message. If you are among the people that followed this program from the beginning, the Facebook, they just wipe me. I just wipe them out. They just wipe me out. If you have to tag somebody, tag somebody. That's what I'm saying now. Mai gidan namu ya ce wai the coming of Biafra baya zuwa a wani mortal. Mortal. It's not going to come by any mortal. Amma dai through the grace of Allah, the grace of Chukwu Okike Abiama. So you coming, entering motor from the northern, the 19 states of northern Nigeria down to the east, you are helping to save yourself. You are kana taimaka mana mu taimaka, domin if everybody is die, if everybody died, who is going to build the nation? So we are helping you to preserve you. We are helping, we will take care of you. We will take, you don't have to worry. We will take care of you. You don't have to worry. Come down. Ka zo ka join ɗin ESN. Ka zo ka join ESN. In ka join ESN, ịrabazie Chukwu nke ọzọ ka ọ nụọ. Maka na ọbịbịa Biafra na-abịa through the grace of God, through the Chukwu Okike Abịa. Ọ bụrụ mmadụ, ọ bụrụ na anụtara ya n'ọgụ, ọ bụrụ na anụtara ya n'ọgụ, Chukwu bụ ife ga-enye anyị Biafra. And o kwego anyị nkwa na Biafra na-abịa. O kwego anyị nkwa na Biafra na-abịa. Ọ sị na anyị ama anụ ọgụ wee nweta Biafra. Ba ma yi wani faɗa. Ba ma yi wani faɗa. Abin da muna taimako ka, kai ka preserve ɗin life ɗin naka, domin from the restoration of Biafra, the entire Africa will be free. In kun ji cewa Bill Gates ya ce wai akwai population da yawa a cikin duniya. According to Bill Gates, wai akwai population a cikin duniya ya yi yawa, kuma mu da muke a cikin Africa, mu banzaye ne, ba mu da wani kai, ba mu da wani contribution in the world economic. Amma dai za su ɗauka resources ɗin namu su yi export ɗin nashi a nan Western world. So amma I don't want to go into that one. Bill Gates yaka ce wai akwai population da yawa, kuma mutanen Africa, there is a need that we all die. To, we the IPOB, ESN, muna taimaka maka domin kai ka preserve ɗin life ɗin naka. Shetan Bill Gates ya ce wai kai baka da ilimi, kai baka da kai, kai baka da komi. So there is a need that you must die. So we are helping you to preserve your life because the God Almighty will give us Biafra, and from the Biafra, the entire humanity will be free. Not just Africa. Not just Africa. Not just Africa. Only God will give us Biafra, not by any man. So when we ask you to come, when we ask you, you youths in the Middle Belt, in the Benue State, in the Hausa land, to come down to the east and join ESN, by mean the Revolution Army. We are helping you to preserve your life because Nigerian government, they are afraid of IPOB and they are very terrified about ESN. I repeat, Nigerian government, they are afraid of the IPOB and they are very terrified of ESN. So why can't you come and join the moving train? Why can't you come and join the moving train? Because everybody knows that there's nothing, there's no workable, viable economy or in any structure, in any way, or industrialization in Nigeria. None. Share this program. If you follow the first one, I thank you very much for sharing this program. See you again some other time. Sannunku, ku da kuka share wangan program ɗin nan a cikin Kano, a cikin Katsina, a cikin Maiduguri, a cikin Benue State, na gaishe ku. Na gaishe ku sosai. Na gaishe ku sosai. The beginning of every genuine state or country in the world starts from Biafra. The beginning, wayangan yaran nan da suke roko, almajirin nan, za ka taimake su, za ka propagate wangan message, za ka propagate wangan message ɗin nan, ka ga musu cewa duba, daga 4 years ya gama, da aka shiga a 2023, za ka gansu, za su zo su ba ku tuwo, su ba ku tuwon doya, su ba ku tuwon shinkafa, su ba ku kuri-kuri, ko kuma su ba ku komai abin da kuke so, domin ka ba su harkanku a 4 years da gaba. Dan suna so su yi wani experiment, in suna so su yi wani experiment, Za su ɗauke ku su yi experiment. We are not your enemy. We want the betterment for you and your family. We want the betterment of you and your family. This is a live presentation. This is a live presentation. For those of our brothers and sisters who might be wondering and be talking about, what is this talking about? Why is he talking about Hausas? Now, let me tell you something. Let me tell you something. Have you asked or have you had the bold to go and ask the Nigerian government, why are they bringing in the Fulani all over the world? Have you asked the government, why are they showing us people with arms and weapons in our forests? Have you asked them? Have you asked them, what are they doing? They are projecting fear. Now, the hope is this, that the fight that we are fighting, we are fighting a just cause. Even God is with us. That is why you can never see any damnable world leader to come to condemn what we ESN is doing. All they would do is to go and lobby to say that Nnamdi Kanu is forming an army. No, we are not forming army. What we form is a security vigilante. What we have is vigilante. What we have is vigilante. And by the time that the people of the Yoruba wakes up, the better for them. The moment the people of Yoruba, they wake up, it's better for them. So they must use Oduduwa, Amotekun to protect their land, because Amotekun is just a vigilante. It's not a Oduduwa army. ESN is not a Biafran army. ESN is a vigilante to preserve our land. So I am calling to our brothers in the Middle Belt, in Benue State, in the Hausa land, to come down and join the movement. Let them come down to East. Saboda suna jin tsoro su fara wangan revolution. Suna jin tsoro su fara wangan revolution in the northern, in the 19 states, in the 19 states of the northern Nigeria. Suna jin tsoro su fara wangan revolution. To, the option da muke ba su cewa ku dawo, in kun dawo nan za mu taimaka maka. Abincin da za ka ci kar ka damu, ruwan da za ka sha kar ka damu, tuwon da za ka ci kar ka damu, ko kuma sigarin da za ka sha kar ka damu. Menene problem ɗin naku? Kar ka damu, za mu taimake ka. Amma dai kai za ka taimake mu, mu mu taimake ka. Kun gane ko? Za ka taimake mu, mu mu taimake, domin muna so mu taimake ka. Mu ọ na-agụ anyị agụụ ka anyị nyelu unu aka. Ọ na-agụ anyị agụụ ka anyị nyelu unu aka. Mana unu ga-enyelu anyị aka ka anyị wee nyelu unu aka. Maka na ife unu ga-eme bụ na agbadata, unu gbadata, unu asị na unu chọkọ join nụa ESN. ESN akpọrọzie ego ijeze joinzie the Revolution Army. Maka na revolution ka a na-abịa. Kun gane ko? Za ku taimaka mana, mu mu taimaka muku. In kun taimaka mana, domin muna so mu taimaka, muna roƙonku da Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi, muna roƙo ku, ku bar mu, mu mu taimaka muku, domin muna so mu taimaka muku, domin muna so mu faffasa Nigeria, domin mun san cewa nan Nigeria inda yake is fraud. Nigeria was amalgamated in 1904, in 1914. Niger area, cost name.
Muna so kowa kowa ya samu lafiya a cikin Nigeria. Kowa, in kana so ka fara wani Nigeria, to ba matsala, ka gane ko? Ka ji da kyau, da Allah dan Annabi. Ba mu da matsala in ka ce wai kana so ka zama a cikin Nigeria, ba mu da matsala. Amma dai mutane za su yadda cewa eh, muna so mu zama a Nigeria. Amma dai yanzu nan aikin da muke yi yanzu domin mu faffasa Nigeria. To, daga baya mutane suka ce wai yanzu nan muna so mu haɗa junanmu, mu zama a cikin Nigeria. To, ba matsala. Amma dai mutane za su yadda. Domin in mutane ba su yadda ba cewa muna so mu zama a cikin Nigeria, ba inda yake yi. Babu inda zai yi. Kun gane ko? Babu inda zai yi. Domin haka, ku saurare mu. Ku saurare mu abin da muka ga muku. We are not your enemy. We are not your enemy. Ku 'yan uwanmu, mu 'yan uwanku. In ka shiga a cikin Northern Nigeria, za ka gan peaceful businessman of a Biafrans. Ba ma rape kowa. Amma dai in ka shiga in Biafra land ko kuma in Oduduwa, za ka gan Fulaye, foreigners, raping our mothers and sisters. Ka taba ji cewa ɗan Inyamiri ko kuma ɗan Biafra ya yi rape wani ɗan Hausawa ko kuma ɗan Fulaye in Northern Nigeria? Ka taba ji haka ne? A'a. A'a. Bai faru. Ka taba ji cewa ɗan Inyamiri ko kuma ɗan Igbo ko kuma ɗan Biafra ya shiga cikin daji, wai cikin daji wai gidan shi? Amma dai in ka shiga, ka zo wurinmu, za ka gan Fulaye da shanoyensu suna yawo a daji, suna ɓaɓɓata abin da muka sa mazara, suna ɓaɓɓata abin da muka sa a nomanmu. Muka faɗa, muka yi magana, za su kashe mu. Mu a can northern part of Nigeria, mu a law-abiding citizen da genuine business ɗin namu, domin mun believe cewa we are one Nigeria. We believe that we are one Nigeria. Mu ba ruwanmu da racism. Ba ruwanmu da racism. Amma dai yanzu nan, a'a. Lala. Yanzu nan, lala to lala. Ba mu yarda a one Nigeria ba. Yanzu nan muna so mu faffasa Nigeria. Wallahi tallahi. Saboda haka, in ba ka so abin da mai gidan namu yake cewa wai destruction of Nigeria will come from those terrorists that was imported from across the Sahara. Now, what you see as a bandit is just a child's play. What you see as a bandit, wangan wasan yara ne. The real deal is coming. So, in kana so ka preserve ɗin land ɗin naka, za ka shiga mota ka zo ka shiga Eastern Security. Domin sojoji suna resign a cikin army. Police suna resign. Nigerian Air Force suna resign. Navy suna resign. Civil defense. To, kai ɗan civilian, suka ce wai banzan civilian. Sai ka ji a ce wai banzan civilian.
Ci uwa ka san banzan civilian. To yanzu mun da banzan civilian nan muka ce wai baya faru. Mun riga yanzu mun fara wangan revolution. Muna kira mu ku yanwanmu, ku zo da Allah dan Annabi, ku taimaka mana, mu mu taimaka dan Allah dan Annabi. We are not greedy. Mai gidan namu ya ce wai inda oil and gas shine problem din naku, daga baya Biafra zai ba ma duk Africa duk free oil under the supervision of the UN. Mai gidanmu Mazi Nnamdi Kanu ya ce wai menene problem din naku? Oil and gas, za mu ba ku free of charge for 10 years under the supervision of UN. To menene problem? Kun tada junanku, 19 state, kun tada junanku on the 14th of December 2020 saboda insecurity in the northern Nigeria, and the people who come to that meeting, AIG, retired generals, retired officers, activists, religious leaders, Muslim and Christians. Menene problem? Why does it not hold? So you in the 19th state of northern Nigeria, da Allah dan Annabi, ku taimaka mana, mu mu taimaka muku. Ku zo ku join din ESN domin ka samu lahiya lo. In ka yadda a cikin Nigeria cewa daga baya kana so ka zama a cikin Nigeria, to ba matsala, ba ka da matsala. Amma dai mutane za su yadda cewa daga wannan constitution yanzu a cewa kaza kaza, mun yadda wannan constitution mu zama a, to ba mu da matsala. Amma dai mu Biafra mun kam kace ku taimaka mana, mu taimake ku, saboda ku samu lafiya lo. Saboda in ka shiga noma, ko kuma ka je wani biki, ko kuma ka je wani traveling, in ka tafi wani traveling, babanka ko kuma yayan ko kuma kakanka ya san cewa za ka je Lagos, kuma ya san cewa gaba da sati 2 ko kuma daga baya sati 2 ya san cewa za ka dawo. Amma dai yanzu ka isa, ka isa ne, yan uwana? Za ka iya ka shiga mota yanzu ka ce za ka je Lagos? In ka shiga Lagos, bandit za kidnap din naka. Akwai wani mutumin da ya zo daga America, dan Bini, ya zo daga America, ya shiga Bini, daga baya zai koma America, wai yan bandit na suka arrest din nashi, suka kidnap din na, suka kashe shi. Ba kwa ji bane, yan uwana? Akwai wani mutumin na daga Germany ya shiga a cikin Yoruba, wai zai yi aikin noma, kuma ga Fulani da shanoyensu suka zo suka babbata wani abu da ya kasa. Wai ya je complain a gurin sarkin nasu nan, aka kama shi, ɗora shi, an kashe shi. Kai ka isa ka shiga mota yanzu nan wai za ka zo a amma dai mu Biafra muka ga mana, ko kuma mun kana jin tsoro ka start wani revolution a 19 states of northern Nigeria, dan Allah dan Annabi, ka shiga mota ka zo a Biafra land, ka ga musu cewa wai kana so ka zo ma a Eastern ESN member, za mu taimake ka. Domin ya ce wai the coming of Biafra will not be of a mortal, but by the Chukwu Okike Abiama, by the Allah. Allah will give us the Biafra not by any mortal. So we are helping you to preserve your life so that the prediction of the Bill Gates that he needed so many people to die, the million billions of people to die in Africa, will not take place. So we are doing the works of Allah. We are doing the works of the Almighty God. We are doing the works of Chukwu Okike Abiama, onye pụrụ ime ihe niile. We are doing the work because this is the work God asks us to go and do. To be our brother's keeper. Ya gaya mana cewa mu mu zama brother's keeper din namu. Ka gane ko? Muna a cikin Nigeria. Muna taimaka ma 'yan uwanmu. Amma da su presidency suka yi import foreign mercenaries. Suka yi set up wani kidnap in Katsina, aka yi kidnap 400 students. Daga baya an ba su millions upon millions of pounds. Daga baya an siya kayan yaki saboda a kashe ka, a kashe mu. Amma dai ba mu yadda, domin mun riga mun san muna da ilimi fiyensu. Muna da ilimi, we are wiser than them. We are wiser than them. This is a live presentation. This is a live presentation, and you are listening to one of my platform. I still remember Mazi Innocent Nkadilem Emmanuel, a bona fide active member of IPOB and a financial active member as well. We are trying to talk to our brothers and sisters from the northern part of Nigeria because what we are doing is to liberate everybody. We are not selfish because restoring Biafra, but other people around us are being in abject poverty. That is to say that we are not doing anything. That is why mai gidan namu ya ce wai daga baya the restoration of Biafra, daga baya the restoration of Biafra, shi da wayansunmu za mu zauna mu dinga agitate, sannan the entire Africa is free. Ba ku ga abin da ya faru a Uganda? Bobi Wine. Bobi Wine, ba ku ga abin da ya faru a Uganda? What fits Nigeria, and this is what we're doing, is a full-blown revolution because the war is coming. The war is coming. The war is coming. The war is already started. Because today, as we speaking, the war have begun. There is nothing. There is nothing like Fulani cow running around our bushes. It's nothing. It can't happen again. It's happening right now. So, za ku take wangan advantage, wangan advantage nan, wangan advantage that we are giving you the mouth to speak. We are giving you the mouth to do what? To speak. We are giving you the mouth to act. So you must act. You must do something. You can't just stay there for them to kill you for nothing's sake. I'm talking to the youths of Middle Belt, the Middle Hausas, the youth of Hausas, the youth of Middle Belt. Ina muku magana cewa kar ku zauna gurin a kakkashe ku kaman ku kaji ne. A'a, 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 kar ku yadda. Za ku taimaka muna, mu taimaka muku. Domin ku ku preserve ɗin land naku. Domin ku ku preserve ɗin land ɗin naku. Saboda agent of the darkness in the damnable Zoological Republic of Nigeria beyond, su ba sa so Biafra ya zo. They don't want Biafra to come. Neo-colonialism in the British High Commission, su ba sa so Biafra ya zo. Wayannan da suke a cikin Commonwealth Office, su ba sa so Biafra ya zo. Saboda da su sun sani, sun sani abin da Biafra ya represent.
I repeat, su sun sani abin da Biafra ya represent. The agent of darkness in Damnable Zoological Republic of Nigeria, they don't want Biafra to come. New colonialists in British High Commission, they don't want Biafra to come. Those in Commonwealth office, they don't want Biafra to come because they know what Biafra stands for. They know what Biafra stands for. Sun san abun da Biafra ya represent. Biafra ya represent light. Biafra ya represent bright future. Biafra ya represent just what ife ọbụla ichelu ezigbo ife. But ụfọdụ ama aghọta, ụfọdụ ama aghọta, ụfọdụ ama aghọta, ụfọdụ ama aghọta. I'm telling you, ụfọdụ ama aghọta. Saboda sun san cewa coming of Biafra zai balance the entire Africa. The entire Africa will be total free from the decades and the centuries of unsolvable hardship and poverty. They know, sun sani, in Biafra ya zo, duk Africa, duk Africa, duk Africa, years of unsolvable hardship, poverty will be solved by force. Ọsọnye ọsọrọ ya, nwatakịrị nara anụ ife, nwatakịrị si na ọ anụ ife, Nwatakịrị si na ọ anụ ife. Mgbe ị tụtụrụ ịtarị pịa anya, were ofu aka alụde n'ala, si awụnye ofu ụkwụ ya enu. Ọ nọ ebe agbasa ọsịsọ, Ọ nọ ebe agbasa ọsịsọ. Ọ sị gị na okweta na okweta gị n'ife ikwuru, mbọsị ọzọ omeme ya. So that is the hardship. That is the hardship and poverty in the whole Africa. So British High Commission, New Colonist, the 47 of the ambassadors in Nigeria, su ba su so Biafra ya zo, domin sun san cewa in Biafra ya zo, ɗan Fulani zai shiga makaranta. Ɗan Fulani zai shiga makaranta. In ya shiga makaranta zai karatu. They don't want Biafra to come because if the Biafra come, a common Fulani man will go to school and we will understand that the life that they are living, it's of no use. Saboda haka, in ka ga mutane kamar Alhaji Governor Nyesom Wike, Alhaji Governor Dave Umahi, wa'yangan mutanen nan suna yi abin da za su yi domin kar Biafra ya zo. In ka je a cikin Akwa Ibom, Ebonyi State, in ka shiga a cikin Ebonyi State, Alhaji Dave Umahi, shi baya so Biafra ya zo. Shi baya so Biafra ya zo. Yau wayansu mutane suna ce wai restructuring, restructuring, restructuring. Restructuring, restructuring, restructuring. People are saying restructure. I'm trying to educate our brothers in the Hausa language because all I na ma chagi ife niile anụa. Da Allah ina zuwa, bari in zo ka m ṅụgodu mmiri ka m pụta, biko, na-ewe n'iwe. Ka m ṅụgodu mmiri.
Da Allah ina zuwa in sha ruwa. Da Allah da Annabi ina zuwa in sha ruwa. Da Allah ina zuwa. For almost 2 hours now. This is a live presentation, and we must preach this gospel. Heaven must bear us witness that we did the will of God. Wayannan mutanen yanzu nan abinda suke ce yanzu wai restructuring, restructuring, restructuring. Muka tambaye su menene restructuring, suka ce wai the constitution kaza kaza. Muka tambaye su cewa menene Aburi Agreement? Menene Aburi Agreement? Aburi Agreement, wangan agreement, the entire internal leader din namu Ojukwu yaka ga musu cewa, yaka ga ma Gowon wai da Allah a bar mu mu samu regional restructuring. Suka je Aburi in Ghana, suka samu wangan agreement. Da aka gama, daga wanda ya dawo a cikin Nigeria ya ce wai bai yadda ba. Saboda me? British suka ce wai ba su yadda ba. Saboda wangan agreement nan, wangan restructuring din nan, muka samu 1967-1970 civil war that killed 5 million people. Menene? Kedu ife a na-ekwu? Kedu ife a na? There is nothing like restructuring. Ojukwu tried it. Ojukwu tried it. Ojukwu tried it, but it did not work. Now you think it's going to work? No, it cannot. Total disintegration of Nigeria. Mutanen Hausawa, ku taimaka mana, mu taimaka muku da Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi, ku taimaka mana, mu taimaka. Governor din naku bai ya iya taimake muku. Domin mu ma Alhaji Dave Umahi shi yana fight din against din namu. Alhaji Muhammadu Nyesom Wike shi yana fight din against din namu. Malam Alhaji Willie Obiano shi yana fight din namu. Kun gane ko? Mu youth, mun da suka ce wai mu miscreant, mu muka yi organize din namu, muka cewa wai ba mu yadda, ba za mu yadda ba. Kun gane ko? Mutanen Hausawa, youth, my fellow youth, my fellow youth of Hausa, my fellow youth of Middle Belt, my fellow youth of Benue, ku taimaka mana, mu taimaka muku don Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi. And if you are joining this program, make sure you share this program so that it will get to our brothers in the Hausa language. Chukwu Tabo is asking, what is he saying? The gospel of truth, the gospel of redemption in the language that the people that we're sending this message to can understand. All you have to do is to share. All you have to do is to share. You are asking, what is he saying? The enemy The enemy are using every weapon, including the fear of weapon, including the fear of weapon, to intimidate us, but we are using the fear of the truth to fight back. So if you don't understand what we're doing, all you have to do is to share. Because what you have to ask yourself is, how is it that many people are watching this program right now? What is happening here? There is something that is happening here. And what you have to do is to share. Make sure that the people from the Hausa land, they got this message. People from the Hausa, people from the Middle Belt, they will understand. Because you, if I speak with the language that you can understand, of course you will understand. But I believe that you've already understood what I'm talking about. I believe that you already understood what I'm talking about. Because with this flag behind me here, you can understand what I'm talking about. So abin da za ka yi yanzun nan, abin da za ka yi yanzun nan, ku taimaka mana, mu taimaka. In suka ga muku cewa za su yi wani restructuring, ka tambaye su cewa menene Aburi Accord. Ka tambaye su cewa menene Aburi Accord. Ka gane ko? Tambaye, in suka ga muku cewa wai restructuring, ka tambaye su menene ya sa aka yi faɗa in 1967, 1970. Ka tambaye su kuma ka cewa menene Aburi Accord. In suka ga maka cewa wai restructuring, kar ka yadda. Domin the objective is to Islamize everybody. If you don't agree for them to Islamize you, they will kill you. We are not saying that you cannot believe in whatever you believe, but you must believe with your whole heart. You must believe with your whole heart. So you don't depend on people like Governor Dave, Alhaji Governor Dave Umahi, or people like Alhaji Muhammadu Nyesom Wike of Cross River State. These people are the governors in the eastern region of the Nigeria. So we don't look up on them. So muna ga muku cewa ku youth, ku tashi ku zo ku join ɗin ESN. In kuna so ku yi preserve, in kuna so ku yi preserve ɗin land ɗin naku, domin mai gidan namu ya riga ya yi prophecy, ya ce wai the coming of Biafra, the coming of Biafra is not going to be by a mortal, but by the will and the grace of Allah, by the will and grace of Chukwu Okike Abiama, by the grace of Chukwu nke bi n'eluigwe, not by any mortal. So we are helping you to help yourself in order to preserve your life. In other words, abin da Bill Gates ya ce wai zai faru a cikin Nigeria, a cikin Africa. So mun da muke taimake ka domin ka yi preserve ɗin life ɗin naka, mun san abin da muke yi, domin aikin da muke yi aikin Allah. Aikin da muke yi aikin Allah. Aikin da muke yi aiki Chukwu Okike Abiama. Ya ga mana cewa you must look after your brother. You must be your brother's keeper. Ka gane ko? We are being a brother's keeper. We are being a brother's keeper. The people who are the enemy are the foreigners. Wa'yangan foreigner nan, Fulayen nan da Futa Jallo da Ghana, daga Chad, daga ko ta ina Fulayen nan suka zo nan wai su kashe ka, su kashe mu, wai Nigeria, wai Allah ya ba su. Ka ci uwaka. In ka ce wai ka ci uwaka, ubanka ya ci ka taburu ubanka da Allah. Ka ci uwaka.
Ka ce wai Nigeria Allah ya baka, ka ci uwaka. Nigeria was created in 1914 by a woman and a man. Ka ci uwaka, wai Allah ya ba su Nigeria, wai Nigeria nasu ne. Ka ci uwaka. Ka ci uwaka. Wai Allah ya baka Nigeria. Allah ya baka. Oh, mutum daga Scotland, da girlfriend din nashi, mene sunanta ma, Rolling Shaw. Rolling Shaw, girlfriend din nashi, yaka ce wai nigga area. Wai Allah ya baka Nigeria. So, abokanayenni, youth of the Hausas and the Middle Belt, za ku tashi a barci, za ku tashi a barci. In ba ku tashi a barci ba, abin da ya faru a Nimbo, Nimbo, ka je ka yi Google, ka tambaya menene ya faru a Nimbo. Nimbo, Nimbo. Menene ya faru a Nimbo? Da Allah dan Annabi, 'yan uwana, ku taimaka mana, mu mu taimaka ku da Allah. Dan Allah dan Annabi, ku taimaka mana, mu mu taimaka. Abin da ya faru a Nimbo, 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 in Ekuru, Nimbo, Mgboko, Ekwusigo, Ebo, Enugu Nimbo, Umuome, and Ugwu Achara. More than 3,000 Fulanis. Flora Shaw, Flora Shaw, Flora Shaw, shi yake cewa wai sunan wai Nigeria. Wai ɗan iska zai zo ga mun cewa Nigeria, wai Allah ya ba su Nigeria. Wai Allah ya ba su Nigeria. Amma dai wata girlfriend ɗin mutumin nan da ya yi amalgamate wannan Nigeria, girlfriend ɗin nashi da ya ce wai sunanka Nigeria, sunanta Flora Shaw. So, 'yan uwana, abin da naka ga muku, please, this program is for our brothers in the north. All you have to do is to share. You don't need to understand what I'm trying to say. But as long as you saw this flag behind me, you will understand what we are doing here. Once you saw this flag, you will understand what we are doing here. And if you've been following our great leader, Mazi Nnamdi Kanu, you will also understand some of the prophecy that he said. We are taking this fight. We are taking this fight to the north. And this is what we are doing. Ọ ife anyị na-eme kịta. Ọ ife anyị na-eme kịta. Ọ ife anyị na-eme kịta. 'Yan uwana, in ba kwa so abin da ya faru a Nimbo, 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 ya faru a cikin Northern Nigeria, domin shugaban namu nan Mazi Nnamdi Kanu ya riga ya cewa wai the scenario of Yemen, the scenario of Syria, ko kuma the scenario of Somalia will replicate in the damnable northern part of the Nigeria. If you don't want your land to be history, according to our leader prophecy, za ka taimaka mana, mu mu taimaka maka da Allah da Annabi. Ka taimaka mana, mu taimaka muku. Ku zo ku join ɗin ESN. ESN. Kun join ESN, za mu taimaka muku mu yi liberate ɗin land ɗin naku, domin kuna da rich culture, kuna da beautiful culture.
Hausas, kuna da beautiful culture, the most civilized people in the world. Wallahi, ku taimaka mana mu taimaka muku da Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi, ku taimaka mana. In ba kwa so abin da ya faru a Nimbo, that over 3,000 Fulani herdsmen raided villages, armed Fulani herdsmen in 2016. Gwamnatin ɗin naku, governor namu, wanga Nimbo a cikin Biafra yake, a cikin Biafra yake. Gwamnatin namu, governor ɗin namu, local government, senate, mene sun yi? Ba su yi komi ba. Ba su yi komi ba. Over 3,000 herdsmen raided a village, a lot of villages, killed people. A ina? A Enugu, a Enugu, a Enugu. In ba kwa so wanga, domin mai gidan namu ya riga cewa abin da ya faru, wanga bandit din, wanga bandit Fulani herdsmen, wai wayangan child's play. Fulani herdsmen, over 3,000, over 3,000 armed Fulani herdsmen in 2016 suka zo suka raid more than seven villages in Enugu State. Mai gidan namu ya ka cewa wai, ya ce wai banditry and Fulani herdsmen is a child's play. Yaka ya ce that the worst nightmare is coming and is going to flood the whole northern Nigeria. So if you want to help the northern people, if you want to help your father, your mother, your brother, da Allah ka taimaka mana, mu taimaka muku. Ku zo ku join ɗin ESN. Domin governor mu bai taimaka mana ba. Domin in governor mu yana taimaka mana, saboda menene over 3,000 herdsmen, armed herdsmen za su zo a Nimbo su raid ɗin villages? In governor ɗin namu yana taimaka mana, dan Allah, dan Allah, dan Annabi, ku saurare mu da Allah. We are not your enemy. Ku saurare ni da Allah dan Annabi. Ku saurare mu da Allah dan Annabi. In governor ɗin namu, in suna taimaka mana, in Ohanaeze Ndị Igbo na ndị oshi na ndị 419, in suna taimaka mana, menene yasa har yanzu ma a Enugu, Nimbo, har yanzu ma ba su samu justice ba? Har yanzu mutanen nan da suka kakkashe wayannan mutanen nan ba yi arrest ɗin nasu ba har yanzu ma. Har yanzu ma Nimbo ba su da justice. Har yanzu ma 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, shekara 5, shekara 5 ba su samu justice. Mai gidan namu ya ce wai Fulani herdsmen, banditry is a child's play. What will befall the northern Nigeria? To, ni na ga maka cewa dan Allah dan Annabi, ku taimaka mana, mu mu taimaka muku. Ku taimaka mana, mu taimaka. Saboda haka, wayannan mutanen nan, gwamnan nan suka ga muku cewa restructuring, za a restructuring, ka tambaye su cewa menene Aburi Accord? Da Allah, ka ɗauka wani abu kana rubuta abin da nake ga maka. In suka ga maka cewa restructuring, ka tambaye su cewa menene Aburi Accord? Ka tambaye su cewa menene yasa aka yi faɗa in 1967, 1970? Tambaye su haka da Allah da Annabi. Ka shiga mota, ka zo gidan mu yi protect ɗin naka. Dan Allah, dan Annabi. Dan Allah, dan Annabi. 2016, over 3,000 armed Fulani herdsmen Attack Nimbo. Our governors, what did they do? Nothing. So, how do you think that your governor in the 19 states of Nigeria will help you? The same governors in our region are talking about restructuring, but they cannot be able to answer the question that we asked them. We say that, what was the reason we fought in a civil war? Why? What was the reason? What is the reason? What is the Aburi Accord? What is the meaning of Aburi Accord? They couldn't answer. So we have waken up. So we are not fighting for only for the restoration of Biafra, but we are fighting for the entire humanity to be free. Please, my brothers and sisters, please share this message. If you have a brother who speaks Hausa, please, biko, eji m Chukwu ayọ gị, eji m Chukwu ayọ gị, biko, mee ka ozi a ka o rute ya aka, biko. Ọ bụrụ maka anyị nwa, anyị nwa etetago n'ụla, mana anyị kwesịrị ime gịnị ka ndị ọzọ, ka anyị kpọnitekwa ndị ọzọ, ka anyị kpọnite fa, ka anyị kpọnite fa. Anyị adịrọ against anybody. So ife unu ga-eme bụ unu eme gịnị? Mee ka echi onwe onye na-asụ asụsụ, biko, just forward area message nke a part 2, enwe part 1. Ị gaa na my this thing, ị gaa na the other one nke anyị melu before. Da Allah ina zuwa, da Allah ina zuwa, ina yi ma 'yan uwana magana domin su suna da abokanaye Hausawa su share wanga message. Su wa'yansu suna jin, wa'yansu ba su ji, amma da sun san abin da nake yi da Allah. So ọ bụrụ biko na ị nwere nwanne malụ mmadụ na-asụ asụsa n'ugwu Hausa, ọ bụ na Katsina, ọ bụ na Sokoto, ọ bụ na ebe ọbụla, Maiduguri, biko pass a message out to them, maka na anyị na-achọ ka anyị butesi alụfa point, point, point. Gịnị bụ one of those point? Ọ bụ na fa gwa fa sị fa Aburi Accord, I mean restructuring, ka fa jụọ fa ka efe bụ Aburi Accord, ka ihe meji enwe 1967, 1971. Ịghọtago na ee fam asị fam oke na ife ga-adị mma. Fa jụkwa fa, ọ bụ na ife ga-adị mma, mana ha kie fa jụọ ebe kedu ife mere na Nimbo na 2016, Nimbo 2016, kedu ihe mere na governors South East ehelpụrụ anyị nwa? And kedu ihe mere after 5 years kịta anụnwa the Nimbos enwebeghị justice? Kedu ihe meziri? Amamita na-ekwu na so ya ka anyị ozi anụnwa anyị na-ezi abụrụ maka anyị etetago n'ọka onwe onye ịma, just tag ya, just welu my program. Ọ dị four program megolu na Hausa, ọ dị four program. Nke a nke ịnọ, nke a nke ịbụọ na-eme taa because ha flush m the other one. So o nwere nke mme before, o nwere nke mmere ọzọ, o nwekwa nke mmere kịta na nke a. Welufa ncha just pass ya ka akpọpe ifa brain. 'Yan uwana, ina alkawari da 'yan uwana in ga musu abin da za su in suna da wani 'yan uwa da yake jin Hausa ko kuma a can Kaduna ko kuma Kano ko kuma Katsina, su ɗauka wanga message ɗin nan su ba su. Domin governor ɗin naku za su ce wai restructuring, ku tambaye su menene Aburi Accord ɗaya, menene yasa aka yi faɗa 1967, 1970 biyu. Sai su ce muku cewa ọ ga-adị mma, meaning ku ba mu lokaci. Sai ku tambaye su cewa menene ya faru in Enugu, in Nimbo in 2016, har yanzu ma mutanen Enugu ba su samu justice 5 years, shekara 5 yanzu nan ba su samu justice ba. Kun gan cewa mu Ba enemy din naku bane, da Allah da Annabi. Mu ba enemy din naku bane. Muna so kowa da kowa ya samu lafiya a cikin duniya wanga. Daga baya in kuka yarda cewa kuna so ku zauna a cikin Nigeria, to ba matsala. Amma dai yanzu nan muna so mu sanitize kowa da kowa, har ma almajiri, har ma almajiri da zaka gan shi ya ɗauka kwano, ya shiga lungu yana roko, ya shiga lungu yana roko. Ba biya lanye kobo ba, da Allah dan Annabi, ba ma wasa, ba ma wasa, da Allah dan Annabi, ba ma wasa. Ku taimaka mana, mu taimaka muku. Help us to help you. We want to help you. Muna so mu taimaka maka. Anyị chọ ka anyị nyelu gị aka. Ọ na-agụ anyị agụ ka anyị nyelu gị aka. Biko, muna so mu taimaka muku dan Allah dan Annabi. Ku taimaka mana, mu taimaka muku. Menene ya faru? Me yasa aka yi faɗa 1967, 1970? Menene Aburi Accord? Menene ya faru a cikin Nimbo? Menene yasa governor Southeast ba su taimaka ma mutanen Nimbo in Enugu State? Over 3,000 armed Fulani herdsmen attacked them in 2016. Har yanzu ma ba su samu justice ba ne. Menene yasa? Dan Allah dan Annabi, ku taimaka mana, mu taimaka muku. Dan Allah dan Annabi. The propaganda of the false that the Igbos are your enemy. We are not an enemy, my brothers and my sisters. We are not your enemy. We can never be your enemy. We are doing the work of God. We are doing the work of Allah. We are doing the work of Chukwu Okike Abiama. We are making sure that everybody have a right of living. Our purpose, our main objective is to make sure that we have the right of living. Domin if you don't have the right of living, if you don't have the right of life, ya ne za ka yi ka exercise ɗin the human right? Wanda ya mutu, wanda Fulaye sun kakkashe ko kuma yanka shi, ba ya iya exercise human rights. First of all, za ka samu the right of life kafin ka samu the right of human rights. Kun gane ko? Ka tambaye su wa'ingan saboteur, governor ko kuma local government chairman a cikin local government din naku, su ga maka cewa kaza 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 kaza, ba su yin komai, ba su yi komai. When people were raped, were being raped, murdered, and slaughtered in Edo, what do they do? Mutane in Edo, wangan a cikin Biafra land naka ga maka ba wangan sanitization ba wai kawai wai a can, har ma akwai wayansu mutanenmu da ba su da kai. There are people, there are our people, they don't have sense. Amma ife a na-eme ha ka na-akpọkwu mkpọkwu. When people were killed, when people were raped, when people were murdered, a girl was murdered, a girl was raped in a church in Edo State. A girl was raped in Edo State, in a church. Her head was smashed by a fire extinguisher. What did the governors do? Kun gane ko? Mutanen nan da suka ce wai su governor, wai suna represent din naku, banzaye ne. Suna support din wayan nan da suka ce wai Allah ya ba su Nigeria. Kun ci uwaku. Kun ci uwaku. Mutane suna ana rape din mutane in Edo.
People were being killed and slaughtered in Edo State. Menene su ɗin governor ɗin da Edo State ko kuma so-called the South South, menene suka yi? Babu komai. Ko dai governor South South, ko dai governor South East, ko dai governor South Central, ko dai governor South Up, ko dai governor South Down, ko dai governor, dukansu ɗaya ne. Governor South Up, Down, West, East, ife nwa nke nwa abụrụ gị, they are all the same. They cannot help you. They cannot help you. Abin da ya sa muke taɓa wa'yanga abubuwan nan domin kuma ku sani cewa what you are passing through in the north, we are passing also the same thing in our land. So the need that ku youth of the Middle Belt, youth of Hausawa, za ku tashi a barci. In kun tashi a barci, ku zo ku join ɗin ESN. By mean Revolution Army. Kun gane ko? By mean Revolution Army. Domin wayangan mutanen nan ba su taimaka maka. In Fulaye suka zo za su kakkashe ku ba, they don't care. If they kill you, slaughter you, they don't give a fucking down. They don't care. They don't care. They don't give a motherfucker if you live or die. After all, they are doing the bid of the Bill Gates. They are doing the bid of Bill Gates. So you don't. So we are helping you. We are helping you to help yourself. We are helping you to keep your life. Muna taimako ka, muna taimako maka domin kai ka samu lafiya. Mu IPOB, mu Indigenous People of Biafra, muna taimako ka domin kai ka samu lafiya. Domin mai gidan namu ya riga cewa wai the coming of Biafra will be restored by Chukwu Okike Abiama, not by any mortal. Not by any mortal. Saboda haka mu muna taimako maka domin kai ka samu lafiya. Saboda haka kai ka taimako mana, mu mu taimako muku. Ka shiga mota, ka dawo Eastern Nigeria, ka ce wai kana neman ESN ko kuma kana neman IPOB, ko ka buga mana waya. Call me on telephone. Take my number. Take my number and call me on telephone. I'm gonna post it. I'm gonna paste the number. I'm trying. Let me try again. Let me paste the number so that you can call me. You can be able to call me or send me a text message. You can just text me a message. You can just inbox me. Then I will give you direction. Because the People Revolution Army is there to welcome you. We have a way to screen you. Don't worry. If you think now, bari in gaya muku cewa, bari in gaya maka. In kana so ka gan cewa za ka zo ka yi setup din namu, ko kuma Nigerian government za a baka kuɗi, wai ka zo ka yi wanga, ka bar wanga. Mun san inda za mu screen din naka. Mun san inda za mu screen din naka. So if you're thinking that maybe government will try to use you to come and expose us or try to expose us to danger, we have a way to screen you. Don't worry about that. You don't just worry about that. What we are asking is this. We want everybody. You, the bloody civilians, like myself, the bloody civilians, like myself, the bloody civilians, like myself, the miscreant, like yourself, the miscreant, we, muna gaya maka cewa ka dawo ka zo ka join din. Domin police sun riga sun resign, suna join People Revolution. Sojoji suna resign, suna join People Revolution. Air Force suna join People Revolution. Civil Defense suna join din People's Revolution Army. But what you have to have in mind is this. You are joining ESN because IPOB gave the birth of ESN and ESN gave the birth Of the People Revolution Army. Thank you very much for wonderful for the watching this program. See you again sometime. I have a lot of things today because if I have to spend 5 hours on this program, I don't give a goddamn fucking. As long as people can hear the message, as long as people can be able to understand, as long as people can be able to have the reason and to understand that the governors are not there for you. If they are there for you, what happened in Nimbo? Who couldn't have happened? Over 3,000 people were killed by the Fulani armed men in 2016. What did the so-called South South or whatever South East or whatever you have or South Up and down, what did they do? They can do nothing. They are talking about restructuring. What happened to Aburi? What is the meaning of Aburi Accord? So they don't give a fucking damn about you. They are helping the work of the Lucifer, which is what the people say. Bill Gates, he said that they need people to die, and we are irrelevant. The people that you extort from them, they are not irrelevant. They are not irrelevant. The people that you steal from them, they are not. So you have to help us to help you. So if you are still sleeping on the slumber, that is your own. I thank you very much for wonderful this program, for watching this program. And if you have not shared this program, please, I urge you to share this program. Thank you very much. I still remain Mazi Innocent Nkedilim Emmanuel, a bona fide active member of IPOB and a financial active member at that here in Hamburg unit, Germany. Thank you.